Yanzu wannan ne shine kika kawo kina so?
Mama, kin gan shi nan.
A'a, shine wannan. Aliyu, zo wanda ƙanwarka ta kawo za ta aura.
To fa. A'a. Ce daidan mu ne kenan. Assalamu alaikum.
Ya gida? Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
A'a, to yalla bai, na gankan dai duk dai irin mu ne. Am, ya sunan?
Ainihin suna na kake gani official suna ne, suna na guda biyu. Ko ka ci bin baban tinkiya, ko ka ci bin kaki gaba kaki baya.
Ka ƙi gaba ka ƙi baya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda ka ci bin zan amsa, ko da rana ko da daddare, ko ba ka wani baby.
Na gane, amma me sana'an?
Ita sana'a ko? Eh, dan buge buge ne haka, in an samu sai ai. In ba a samu sai dai ai. Ka gane ai, ba yana faɗa ba. Yanzu haka babban yaya, garin buge bugen nawa na bugo wani sabon mashin yana waje. Yanzu haka so nake in sai da shi in kawo kuɗin aurenta.
A'a, Abdul.
A'a.
Wannan ba mashin ɗina wace?
Wallahi mashin ɗin ka ne.
Ko dai Aliyu ya ganta ne?
To ina gani. To kai ciki ko ba sace mashin ɗin naka ba?
To ai shine abun mamaki.
Ko dawo da ita ƙofar gidan.
Yanzu dai zo mu je. Salamu alaikum.
Babban yaya, sannan ku dai. Dan Allah kun gode fallilan sabon mashin a ƙofar gidan nan. Dan mashin nan da a sashin shi, wallahi gwara a sace ni. Tankin shi ja, kuma wun shi bulu.
Haka.
Sirji baki.
Tabbas.
Yanzu haka so nake in ji abu gama takardun mashin ɗin domin in samu in sai da mashin ɗin in kawo kuɗin auren kanwa ku, ko ba haka baby?
Abin da ya bata ya dawo cikin ikon Allah. Aliyu.
Ɗanki ne ya ɓata ne aka same shi yanzu ko kuwa? Ban gane ba, kuɗin mun abun nan a buɗe.
Da Allah dan wurgo min kwaɗan nan.
Ban gane a wullo mukulli ba. Wa za a buge?
Buhari.
Madalla.
Anya kafin a kulle gidan nan ba zan zaga wani ɗakin ya kashi ba.
Ya rikan gindi ku cika abin.
A huce haka. Lafa.
Bawan Allah, za ka iya zina da ni?
Subhanallahi. Ni? Zan iya zina da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas zamani ya lalace. Yanzu baiwa Allah ki kalle ki, mace mai kyau, ke da bakin ki ke furcin wai zan iya zina da ke, kina ya mace baliga da ke, kalle ki, kina da kyau, kina da diri, yana kika sake kika halicci kanki, amma ke furcin wai zan iya zina da ke. Kar ki manta Allah cikin Alkur'ani mai girma da kansa ce la taqrabu zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da zai yi wa sahabbansa misali akan zina, da zai musu misali akan zina sai da ya haka ya rufe fuskarsa. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni yanzu ki zo ki same ni ki ce min wai zan iya zina da ke, wannan ba daidai ba ne ba. Kina ya mace kina wannan mugun furucin ba, ba daidai ba ne. Me yasa ma kika zo kika same ni ki ga min wannan magana? Ba ni labari.
Yaya, ya rayuwar Umma take ciki?
Wato Zulaiha, rayuwar fa Umma tana cikin wani hali. Duba da cewar jiya yaya Abbas ya tura min da bidiyon ta ta WhatsApp, wallahi na gani jikin ta ya tsananta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jikin ta ya munanta.
Yanzu me mafita?
Mafita ɗaya ce, a nemi kuɗi.
To ka ji dalilin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ki daina irin wannan furucin. Wani mai imani ne, wani mara imani ne. Shi dan adam ba a mai haka. Kina ya mace, ko me kika baki biya iyayenki ba, amma ki yi haƙuri mu je asibitin, zan biya kuɗin da na san ina da shi. In ma ya fi ƙarfi na, zan biya adadin kuɗin da na san ina da shi a jikina. Mu je.
Ya ku yan uwana maza da mata, ku ƙaurace wa zina, saboda zina ba abu ba ne mai kyau. Dan Allah, dan Annabi, a daina zina. Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu tashi a tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taya mi sharing ɗinsa don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.